Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Kafin mu ci gaba daga inda muka tsaya, muna son mu maku wata sanarwa. Ina masoya audio Hausa Novel, mu ne maku albishir da cewa akwai group da muka buɗe a WhatsApp na Muradin Zuciya TV, cewa za mu sauke duk wani labarin da ke ciki na wannan tasha ɗin na Muradin Zuciya TV. Tare kuma da ma wasu labaran da ba mu kai ga ɗora su ba, duk a wannan tashar za ku iya samun su. A cikin wannan group ɗin da za mu buɗe shi ne a WhatsApp da kuɗi ƙalilan. Za ku shiga domin kuma tuntuɓar mu, sai ku nemi wannan lambar 08033481518. Za ku same shi a WhatsApp kawai. 08033481518.
Bismillahirrahmanirrahim. Ni da ke, kashi na 8. Baƙin ciki ne da takaici suka kama shi. Wai me yake damunsa ne? Shi kenan daga ganin yarinya duk ya bi ya ɗaga hankalinsa a kanta. Ya rasa me yasa zuciyarsa take azazzalarsa a kanta. Ƙwaƙwalwarsa ta kasa goge sunanta. Me yasa ya damu da lamarin yarinyar haka? Yana ji a ransa yana so ya sake ganinta ko da sau ɗaya ne, but me yasa hakan? Ba kasafai fararen mata suke burge shi ba because of a cikinsu yake. Kullum su yake gani, kuma shi ɗin ya tashi yana su ɗin ya tashi yana gani. Ko da a ce soyayya zai yi, ba shi da ra'ayin akan farar mace, gara yayi mix shi fari ita baƙa. That why yake son abu baƙi, hatta kayansa kuwa da komai na cikin ɗakinsa da toilet dole sai ka ga baƙi. Amma kuma ya dage daga ganin yarinya sai shikenan sai haɗa wani mafarki, kuma yarinya ma ƙanwar ƙanwar bayansa, kawai haƙorinta ya burge shi. A fili ya furta, "Tausayi ne kawai, ba abin da nake tunani ba, tausayi ne." Daga haka ya tashi tsaye, gajeren wandon nasa duk ya baibaye da shatin komai. Miƙewa ya tare da kallon murɗaɗɗen hannunsa, sannan ya shige toilet. Kwanansu ɗaya da zuwa ƙasar ta Albaniya aka gama duk wani shiri akan aikin idonta. Sun shiga sun biya kuɗin komai, washe gari za a yi mata aiki. Washe gari kuwa tun da safe aka sauya mata kaya, suka fi minti 20 ba su fi minti 20 ba aka shiga da ita ɗakin da za a yi mata aikin. Abba ya yi shiru yana tunani, da yanzu fa a Najeriya za a yi mata wannan aikin nan da wasu watanni, domin kuwa shi ne ya san kansa, ya san cewa ba shi da hanyar da zai sai ma wannan kuɗin, sai dai a hankali a dinga yi mata, a dinga biya. Likitan da ya rako su ya bubbuga kafaɗar Abba. "Alhaji, ka yi haƙuri, ba wani aiki ne da zai ɗauki dogon lokaci ba, insha Allahu lafiya za ta fito." Abba ya ce, "To likita, Allah ya sa, Allah ya sa a dace." Ya ce, "Amin Alhaji." Ko cikakkiyar awa 2 ba su yi ba suka fito. Tana kwance a kan gadon yayin da likita guda biyu suka turo gadon zuwa ɗakin da aka ba su. Cikin sauri Abba ya tashe su ya nufe su, sai dai ba su tsaya ba sai da suka dangana ta da ɗakin. Ɗaukar ta suka yi suka ɗora ta a kan gadon, suka gyara mata kwanciya. Nannaɗe idanuwanta da bandeji fari, kanta babu ɗankwali, gashinta mai santsi ya zubo har bayanta. Fita suka daga ɗakin, likitan da ya jagoranci aikin ne ya shiga ɗakin fuskarsa ɗauke da murmushi. Ya ɗaura mata ruwa a sannan ya dubi Abba da likita. "Congratulations, aiki ya yi kyau, an gama lafiya. Yanzu an yi mata alluran bacci. Za ta ɗauki tsawon lokaci tana bacci kafin ta farka. Idan ta tashi, kada ka bari ta dinga sunkuyar da kanta ƙasa. Duk wani abu da zai sa ta sunkuyar ƙasa ba a so ta yi, saboda yin haka zai iya haifar da wata matsala. Insha Allahu zuwa gobe za a cire mata bandejin, sai kuma magani ya ya sai maganin yaya ganin nata zai kasance. Shin za ta gani ko kuwa sabida haka saɓanin haka? Amma mu dai a namu ɓangaren mun gama aiki normal, babu wani problem, sai dai mu yi fatan samun nasara bayan an buɗe." Murmushi ya wanzu a fuskar Abba. Har likitan ya gama bayani kawai ya ce waye insha Allahu. Likitan da suka zo da shi daga guda ya ba wa ɗayan likitan hannu suka sake gaisawa, ya masa godiya da jinjina, sannan shi kuma ya fita ya bar su a ɗakin. Waje suka samu suka nema suka zauna. Bakin Abba ya kasa rufuwa sai farin ciki yake yi, ya ɗauki waya ya kira Najeriya. Umma ya kira a lokacin wayar tana hannunta, don tun da Tun da ya ce mata yau za su yi mata aiki ta riƙe wayar tana jiran kiransa ya shigo. Kiran na shigowa kuwa ta yi saurin ɗagawa. Cikin farin ciki Abba ya ce, "Safiya, ki yi farin ciki, ki yi wa Allah godiya, an yi aiki lafiya, ga ta nan a kwance tana bacci. Likitan ya ce zuwa gobe za a cire mata abin idonta. Sai mu yi addu'a kuma Allah ya sa a yi a sa'a." Ta ce, "Alhamdulillah, Allah abin godiya." Salisu da Sultan da ke gefenta suna jin furucinta suka fara fara'a. Sultan ya ce, "Wayyo Umma, don Allah ki saka a handsfree." Shi kam Salisu ƙwace wayar yayi daga kunnenta ya saka masa ita a handsfree. Nan fa suka ji komai, kamar ba samari ba suka hau ihun murna. Hakan ya janyo hankalin 'yan gidan duk suka yo falon Umma, kowa yana tofa albarkacin bakinsa. Yau kan Mama Mariya ma da ka ganta zaka tabbatar farin ciki take ji na wannan labarin. A nan fa gida ya kaure da murna, kowa yana hamdala cikin ransa. A ɓangaren Umma kuwa addu'a take yi ta kwaranyo wa wannan bawan Allah da ya biya wa ‘yarta mace ƙwaya ɗaya kuɗin magani. Dokta ya dubi Abba, "Alhaji, zan ɗan fita na siyo mana wasu abubuwan da za mu buƙata kafin allura ta sake ta, insha Allahu zan dawo." Abba ya ce, "To likita, a dawo lafiya." Likitan na fita Abba ya kama hannun ‘yarsa ya riƙe yana kallon ta. Fatansa ɗaya, Allah ya sa a dace akan aikin da aka yi. Yana zaune shiru har likita ya dawo da kaya a hannunsa. Rigar sanyi ce ya siyo kowa da kuma fruit da sauran abubuwan da za su buƙata. Usu, ya kake, a gari? Lafiya ƙalau Sultan. Ya kwana biyu? Alhamdulillah. Ina ka ga Anwar ne? Ina ta neman sa ban gan shi ba, Allah ya sa yana gari. Yusi ya ce, ai kuwa Anwar baya nan. Idan bai yi sati ɗaya da barin gari ba to ya kusa sati gaskiya. Me ya faru? Sultan ya ce, wallahi neman sa nake ruwa a jallo Usi, akwai magana da za mu yi mai muhimmanci. Kai Sultan, ka faɗa min gaskiya mana, me yake faruwa kake neman Anwar? Sai da Sultan ya ajiyar zuciya sannan ya ce, wallahi Usman, ina faɗa maka ƙanwata ya lalata wa idonta, yarinyar fa har makancewa ta yi. Muka je gidansu muka sanar da babansa. Allah shi ne mutumin nan ya yi mana korar kare. Usman ya ce, bala'i, anya kuwa Anwar ya san cewa ita ƙanwarka ce? In ma bai sani ba, idan ya gani ya ganta, ai dole zai gane. Saboda so nake yi na tisa ƙeyar yarinyar na sa ta a gaba mu je ta rama abin da ya yi mata da hannunta. Mun je mun kai ƙara wajen 'yan sanda, amma wani daga cikinsu ya ba mu shawara akan mu janye kes ɗin saboda mai unguwa Sale zai iya yin komai akan hakan. Kuma idan muka je kotu za a iya yin watsi da ƙaran, shi ne nake so na kama shi ita ma ta lalata mishi ido, kaga an yi 50-50 kenan. Yayin da ubansa ya kai mu kotu, kaga a nan dole a saurari ƙarar, duk da mu yanzu idan muka tashi babu abin da zai sa a saurare mu. Ka ji Usi, wai a haka Abba yake cewa na rabu da shi. Kata'i shi ne abin da ya fito daga bakin Usi, sannan ya ce, Sultan, wannan ai abin ba na yafewa ba ne ba, idan kun shirya ai an ba shi damar da zai sake yi wa 'yar wani haka. Sultan ya ce, kai ma dai ka faɗa, amma Sultan baka kyauta min ba, baka kira ni mun je tare da ku gidan ba. Na rantse da Allah da mun je da ni in ba sai na wanka ma mai unguwar Sale mari ba, sai dai ya sa a ɗaure ni. Sultan ya ce, abin da na so kenan Abba ya tsare ya katse ni. Usi ya ce wallahi an bar Usi ya ce wallahi Anwar baya nan, ya je Uganda, amma in dai ya dawo zan zo har gida na faɗa maka. Usman, Lagos zan koma, Abba ya ce na tafi, sannan ita ma yarinyar yanzu suna Albani ana mata aikin ido a can. Sai sun dawo sannan zan zo na ganta, ina fatan a lokacin da ta dawo shi ma Anwar ya dawo. Zan zo na ganta, kaga a lokacin sai na tsira shege. Good, hakan yayi. Allah ya sa lokacin da zaka zo ɗin shi ma ya dawo. Usi, ko da bai dawo ba zan jinkirta zuwa har sai lokacin da ya dawo. Ni dai abin da nake so da kai shine da ka gan shi kai min waya. To shikenan Sultan, sai ka ji ni. Da haka suka yi sallama. Washe gari tun da asuba Abba ya yi sallah a ɗakin nasu ya fara karatun Alƙur'ani a hankali. Karatun da yake ne ya tashi Nawal daga baccin da take, a hankali ta yunƙura ta tashi, da sauri Abba ya ƙaraso ya riƙe ta. Nawal, kina buƙatar wani abu ne? Abba, fitsari nake ji kuma da yunwa ma. Ya ce, to bari na kira likita. Yana fita ya dawo da wata mace. Ya ce ta kama ta har toilet ta yi fitsari tare da wanke baki suka fito.
Gadon ta maida ta ta kwanta, ita dai mamaki ya gama kashe ta. Cikin sauri ta ce, "Abba, bata bar ni na yi alwala ba fa." A daidai lokacin likitan da suka zo da shi ya shiga ɗakin tare da bata amsa. "Ai sai dai ki yi haƙuri har a cire miki wannan abin na idonki, sannan ki rama sallolin da ke kanki. Ke dai ba a so ko abu ne ki ɗauko a ƙasa saboda idonki." Abba ya murmushi ya ce, "To kin ji." Sannan suka gaisa, ita ma ta gaishe sa ta yi shiru. Abba ya ce, "Kin ga addu'a fa, an jima za mu zo su cire miki wannan abin na idonki. Idan an yi nasarar aikin idon zai buɗe." Murmushi ta saki ta ce, "To Abba, zan yi." Cikin zuciyarta kuma murna take fal idanuwanta zai buɗe, za ta ci gaba da ganin su ummanta. Wata zuciyar ta ce mata, to shi kuma fa, mutumin da ya ceci rayuwarki daga faɗawa makanta ta dindindin. Murmushi ta saki ita kaɗai. To ko dai ta sake jin muryarsa, ai dole ma ta neme shi. Bare kuma ya yi mata wannan kirkin, ai dole ma ta neme shi a duk inda yake. To fa. To kun ji masu sauraro. Shi dai Abba ya ga tana ta faman murmushi amma bai kawo komai a ransa ba. Ya danganta hakan da murna akan maganar da yi mata. Sai wajen 11 saura sannan likitoci suka shigo ɗakin nasu kusan su uku. Ba ita da aka yi wa aikin ba, hatta su kansu likitocin abin ya dubi fuskar su za su tabbatar suna cikin shakku. Kowa fatansu a samu nasara akan aikin nata. Gabanta kawai lugude na faɗuwa yake, yanzu idan aka kubce mata tace ba ta gani shikenan, ta riga ta zama makauniya ƙarfi da yaji. Wanda zai cire mata ne cikin sigar rarrashi ya ce, "Ki kwantar da hankalinki kin ji." Sannan ya fara warware mata bandejin a hankali. Mutanen ɗaki duk sun yi shiru, kowa jiki ya yi sanyi, musamman Abba wanda mutanen Najeriya suke jiran kiran wayarsa. Cikin natsuwa yake warware mata bandejin har ya cire gaba ɗaya. Idanunta a lumshe ya ce, "Open your eyes." A hankali ta fara buɗe idanuwanta har ta buɗe shi gaba ɗaya. Cikin sauri ta maida ta rufe ganin wani irin haske da ya ziyarci idon. Gaba ɗayansu hankalinsu yana kanta. Kowa jira yake ya ji abin da za ta ce. Likita ya ce, "Buɗe mana." Sake buɗewa ta ta kalle shi, sannan ta kalli Abba, ta sake kallon likitan da suka zo tare a matsayin wanda ya yi musu jagora. Abba dai a tsorace yake, likitan ya ce, "Kina gani na?" A hankali ta ɗaga masa kai, sai hawayen farin ciki ta ce, "Ina gani, amma dishi-dishi nake gani." Gaba ɗayansu likitocin suka fara murna ganin an yi nasara. Cikin ya dube su Abba ya ce, "Aiki ya yi kyau, dama dole ranar da aka yi aiki ba za ta gani ƙarƙar ba. Dole sai a hankali idon ta zai washe ta ci gaba da gani sosai. Zuwa gobe za a iya sallamar ku." Abba ya ɗaga hannu sama ya ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode ma." Fita likitocin suka yi daga ɗakin kowa na farin ciki. Suna fita likitan da suka zo tare ya dube ta, "To yanzu ke kuka ya ƙare to, tunda kin ga abbanki shikenan kuma idanu sun buɗe." Hawayen idonta ta share ta ce, "Abba, ashe zan sake ganin ka? Abba, dan Allah ka kira min ummata." Shi ma kansa daɗin yake ji ya ce, "To bari a kira su." Yana kira bai yi magana ba ya bata wayar. Cikin sanyin jiki Umma ta ɗaga ta ce, "Alhaji, yaya ake ciki? Idanun nata sun buɗe?" Hawayen farin ciki suka sake zo mata ce, "Umma, ni ce Umma, idona ya buɗe. Ina ganin komai, ga Abba ma ina ganin shi da idona." Ai cikin murna Umma ta fito daga falon ta nufi ɗakin Mama Mariya ta ce, "Mama Mus'ab, idon baby ya buɗe." Sai hawaye. Nan da nan Umma ta fara shashshekar kuka, duk abin da suke yi Nawal na jiyo su. Ita ma a nata ɓangaren hawayen take yi, Abba kuma ya zuba mata ido yana kallon ta, wani irin farin ciki yana ratsa shi. Shi kansa likitan da suka zo tare ji yake kamar ya yi kuka saboda tsabar farin ciki. Mama Mariya ta ce, "Ai ai yiriri jama'ar gida, baby ta warke." Ai fa lokaci ɗaya suka ɗauki sowa da ihu har hakan ya janyo hankalin maƙota aka fara tambayar ba'asi. Naja da fa fito daga wanka daga ita sai ɗaurin zani ta karɓa waya ta ce, "Shegiya baby, ido kuwa ya buɗe. Faɗa min ya kika ga jirgin?" Duk da tana kuka hakan bai hana ta darawa ba ta ce, "Nazuwa, ta ya zan ga jirgi ni da na taho a makance?" Ta ce, "Ke wallahi na manta. Idan za ku komo ki karɓi wayar Abba ki ɗauko mana hoto cikin jirgin mu gani." "To Najma, zan ɗauko, ina wayata?" Najma ta ce, "Tana nan na ɓoye miki ita a ɗaki." "To ki sa min ita a caji kuma ki kira min Nas ki faɗa mata dan Allah." "To zan faɗa mata." Ga Yaya Sultan ma da Yaya Salis duk sun shigo. Su ma karɓar waya suka yi, kowa na taya ta murna. Daga nan suka yi sallama da Yaya Sultan. Idan Sun dawo zai sa lokaci ya dawo ya ganta. Sai da aka ba wa kowa wayar ya yi magana da ita, sannan ta kashe wayar tana share hawaye. Nan fa 'yan uwanta kowa ita yake taya wa murna, gaskiya ta yi sa'ar 'yan uwa. Kowa soyayya yake nuna mata. Ta ba wa Abba wayar, shi kuma ya kira Malam yana yi masa bayanin komai. Ta ba wa Abba wayar, shi kuma ya kira Malam yana masa bayanin komai. Aka ba shi suka gaisa yana ta tsokanar ta. Sai ta gama waya da Malam ta share guntun hawayen idanuwanta, cikin ta ce ita kuwa da me za ta saka wannan mutumin? Bai san ta ba, babu wata alaƙa tsakaninsu, amma har ya iya baka wannan gudunmuwar. MK, sunan ya faɗo mata cikin ƙwaƙwalwarta. Waye MK? Ya za ta yi ta sake ganin ta ji muryarsa? Wace irin godiya za ta masa? Da me za ta saka masa? Tunani ta sake yi, sai na ci gaba da zancen cikin zuciya, tabbas babu abin da za ta yi masa ta nuna godiyarta a gare shi face ta yi masa tayin aurenta. Kut! A rada kin taro Disamba. Ganin tana tunani ta yi shiru ya sa Abba ya fara janta da fira har ta sake tana dariya. Daga ƙarshe ma ta tashi tana ganin tsarin ɗakin nasu, sannan ta wuce toilet domin yin alwala. Kamar yadda dakton suka faɗa haka ce ta kasance. Washe gari aka sallame su da safe. Sai da suka gama haɗa komai nasu sannan suka nemi tiket suka yo gida. Nawal kam ta sha kallo, domin kuwa abin da bata taɓa kawowa a ranta yanzu gashi ta gani. To masu sauraron mu, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni 'yar Hanifa nake cewa mu lafiya.
Piano on the beat.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa.